Ƙasar Rasha ta sha alwashin tallafawa sojojin ƙasar ta Nijar matuƙar wata ƙasa ko kuma ƙungiyar ECOWAS ta sake ta kai farmaki ƙasar. A kazalika ƙasar Rasha ta cika wa ƙasashen Afirka da kuma sojojin Afirka alƙawarkan da ta ɗauka. Za ku kuma jin yadda ƙasar Rasha ta ci gaba da yin gargaɗi da kuma furta akan cewa duk wasu abubuwan da suke faruwa a ƙasar ta Nijar tana sane, da kuma irin kiranye-kiranye da Nijarawa suke mata domin ta sanya hannu da kuma ƙulla ƙawance da ƙasar ta Nijar da kuma ƙasar Rasha. Kazalika masu sauraro, za ku ƙara jin yadda dakarun sojojin ƙasar Mali da kuma na Burkina Faso suka isa ƙasar ta Nijar domin gwabza yaƙi da kuma shirin takwana. Sannan haka zalika kuma masu sauraro, za ku ƙara jin yadda dakarun sojojin da suka juyin mulki a ƙasar ta Nijar suka bayyana akan cewa sun kifar da gwamnatin ne domin tabbatar da zaman lafiya da kuma kare ƙasar tasu. Haka zalika za ku ƙara jin yadda tsohon shugaban ƙasar ta Nijar wato Muhammad Bazoum ya sanya hannu a takardar yin murabus. Ta tabbatar da shugaban ƙasar Muhammad Bazoum ya miƙa mulki ga sojojin juyin mulki, amma dai an tabbatar da cewa yana nan a cikin ƙoshin lafiya. Haka zalika masu sauraro, za ku ƙara jin yadda aka yi hannun riga tsakanin ƙasar Faransa da kuma ECOWAS bayan ECOWAS ɗin ta ja da baya bisa ƙudurin Faransa da ta nemi a afka ma ƙasar ta Nijar, wanda har yanzu dai ƙungiyar ECOWAS ɗin ta yi shiru gurin kai farmaki ƙasar ta Nijar, wanda ake tunanin cewa tabbas dai ko sun fara karaya ne. Sannan ko masu sauraro, za ku ƙara jin yadda ƙasar ta Faransa ta jibge jiragen NATO a ƙasar Senegal domin kawo ma ƙasar ta Nijar hari. Sannan haka zalika za ku ƙara jin kuma yadda shahararren malamin addinin Musulunci wato Sheikh Dahiru Bauchi ya yi tar da Allah wadai na yunƙurin Tinubu na gurin kai mummunar farmaki ƙasar ta Nijar tare da jan hankulan sojojin ƙasar ta Najeriya da kar a sake a kai hari ƙasar ta Nijar. Masu sauraro, sai ku gyara zama tsaf domin jin cikakkun rahotannin har ƙarshe tare da kuma bayyana mana irin naku ra'ayoyin. Amma masu sauraro, idan wannan shine farkon kawo mana ziyara wannan tasha tamu mai albarka, muna so da ku danna mana subscribe da kuma danna mana ƙararrawar sanarwa kamar haka.
BBC Jamhuriyar Nijar a daidai lokacin da ake ci gaba da takun saƙa tsakanin ECOWAS da sojojin da suka yi juyin mulki. Jam'iyyun siyasa dai na samun rarrabuwar kawuna a tsakaninsu kan amincewa ko kuma rashin amincewa da juyin mulkin. Wasu jam'iyyun da ke cikin ƙawancen jam'iyya mai mulki dai sun fara yin mubaya'a ga sojojin da suka yi juyin mulki tare kuma da kiran shugaba Bazoum ya rungumi kaddara. Daga Yamai ga rahoton Cima'ila Isufu.
Tun bayan juyin mulkin na ranar 26 ga watan da ya shuɗe ne ake ta samun sanarwoyi da ɗaukar matsaya daga ɓangarorin 'yan siyasa daban-daban. Ɗauko daga jam'iyyu masu adawa da gwamnatin shugaba Muhammad Bazoum irin su jam'iyyar PJP Dubara ta tsohon shugaban mulkin sojan ƙasar Janar mai ritaya Salou Djibo, PJD Hakika da dai sauransu. Ko da yake babbar jam'iyyar adawar ƙasar Moden Lumana da tsohon madugun adawar ƙasar Hama Amadou ba su fito suka bayyana matsayarsu ba game da wannan hali da ake ciki. Sai dai abin da ke ɗaukar hankalin al'ummar ƙasar shine yadda wasu daga cikin jam'iyyun ƙawancen masu mulki suka fara juyawa jam'iyya mai mulki baya tare da mubaya'a ga sojojin da suka kwaci mulkin, kamar yadda jam'iyyar MNSD Nasara ta kakakin majalisar dokoki Seini Oumarou ta yi da PNA Al'umma ta Marganyi Sanusi Jako, MPR Jamhuriya da dai sauransu. Sanarwar baya-bayan nan dai ta fito ne daga jam'iyyar RPD Bazara ta Yahouza Sadissou Madobi, wanda ya bayyana dalilansu na ɗaukar wannan matsaya yana cewa:
Ƙasar mu ta shiga wani hali na tsaka mai wuya. To bayan mun dogon nazari muka gano cewar a gabar da muke ciki yanzu, hanya mafi sauƙi ta samun kwanciyar hankali ita ce shugaba Muhammadu Bazoum ya amince ya yi murabus. Saboda haka muka ba shi shawara ya rungumi ƙaddara a matsayin shi na mai tausayin wannan ƙasa, a matsayin shi na mai imani, a matsayin shi na mutum wanda al'ummar ƙasa suka amince da shi.
Sai dai a cewar Alhaji Nasiru Saidu, shugaban Muryar Talaka, wannan ya zama al'ada ga 'yan siyasar wannan ƙasa. A duk lokacin da aka kifar da wata gwamnati, jam'iyya mai mulki ce kaɗai lamarin ya shafa, ba wai abokanan ƙawance ba.
Duka lokacin da an ka kifar da jam'iyya mai mulki, to ita ɗaya an ka kifar suwa, domin jam'iyyoyin siyasa sun dogara ga ƙasa ne kawai saboda su yi tsaye da tunanuwansu. Sun dogara ga ƙasa ne kawai domin in za a ta yi zaɓe ka tattara kuɗin da ya kamata ka tattara ka samu ka rarraba ma al'umma kamar yadda suke yi ko da yaushe. Kenan karatun ta natsu ne ya kamata a ce talakawa sun yi ga wannan abu.
Jam'iyyoyin nan na siyasa babu ruwansu da yanayi na talaka, babu ruwansu da wane ne ka mulki. Abin da ya dame su, ya za su yi a ce ana yi da su kulluyomin kullum kullum su ne.
Ko da yake Abdurrahman Alkasim da yake nazari kan al'amuran siyasar ƙasar cewa ya yi dalilai na da dama da ke sa 'yan siyasa yin hakan.
Su 'yan siyasa da masu goyon baya da masu cewa sun amince da masu cewa sun yi mu baya a sun bi, kowa dangance da daidai kahin hankalin shi ne ko matsayin da yake son ya taka na gudunmuwar da yake kawo cikin sabuwar tahiyar ƙasa, ko kuma hangen da yake na shi abin da zai zama da shi da siyasa shi nan gaba, ko kuma wasu consideration na daban wanda mu masu nazarin abubuwa na yau da kullum ba mu riga muka san su ba, mu ma muna neman mu gano.
Sai dai kuma a cikin sanarwa mai lamba 12 da jam'iyyar PNDS Tarayya ta shugaba Muhammad Bazoum ta fitar, ta kara jaddada cewa shugaba Muhammad Bazoum na nan daram a matsayin shi na shugaban kasa. Ta hakan kuma sanarwar ta yi tir da yadda har yanzu masu juyin mulki ke ci gaba da yin garkuwa da shi da iyalan shi a cikin halin kunci. Dukkan hakan kuma in ji sanarwar don tilasta ma shugaba Muhammad Bazoum yin murabus. Daga ƙarshe kuma sanarwar ta ce Janar Tchiani shi kaɗai ne zai ɗaukar alhakin taɓarɓarewar lafiyar waɗanda suke garkuwa da su. Cima'ila Isufu, BBC Hausa daga Yamai, Jamhuriyar Nijar.
Islam da ke ƙarƙashin jagorancin mai alfarma sarkin musulmi na Najeriya ta ce sai an bi sannu a hankali har a shawo kan rikicin ƙasar, wato rikicin jamhuriyar Nijar. A sanarwar da ta fitar, ƙungiyar ta yi kira ga ECOWAS ta ƙara bin matakai na lallama da kuma hanyar tattaunawar diflomasiya wajen samun nasarar mayar da ƙasar turbar dimokuraɗiyya. Farfesa Khalid Abubakar Aliyu shine babban sakataren ƙungiyar, ya kuma yi wa Awwal Ahmad Janyau ƙarin bayani.
Wato sai an bi abin ciki bi sannu a hankali cikin hattara da kuma lalama, haka ake a ko'ina a duniya, ba kawai lokaci guda a ce za a yi wannan ba. Muna ganin wannan ya fita cikin wato tsari, kuma abin zai jawo abubuwan da ba a taɓa tsammani ba, Allah kiyaye.
To gashi wa'adin nan ya cika na da aka bayar na ɗaukar matakin soji, kamar akwai wasu abubuwa ne da yanzu kuke ganin ya kamata a yi?
Eh ƙwarai, abubuwan da muka ga ya kamata a yi kenan a jawo hankalin wato gwamnatin ta wannan ƙasa, wacce shugaban ƙasanmu shine shugaban wato ECOWAS ɗin nan, akan cewa a bi sannu a hankali, domin wannan wa'adi akan iya janye shi, sa shi aka yi kuma na iya janye shi. A kalli wasu abubuwa waɗanda suke masu muhimmanci, tattaunawa da yarjejeniya da ɗaukan abubuwan sannu a hankali. Yanzu yaƙe-yaƙe sun fita daga cikin wato salon da ake samun zaman lafiya. Ba inda ake yaƙi kaga an fita lafiya. Da wanda yake gani yake da ƙarfi ɗin zai shiga, to shi ma sai ya nemi ƙwatar kansa da ƙyar. Sa'an nan kuma abin da ka iya biyowa baya. To mu abin da yake tayar mana da hankali shine ita dai wannan ƙasa ta Nijar maƙauciyar mu ce, in banda ma mulkin mallaka na Turawa ai duk da ɗaya ake gaba ɗaya. To saboda haka muna gudun kada wannan abu ya ɓarke kuma daga baya sai kaga wasu abubuwa sun biyo, kuma makamai za su shigo. In makamai suka shigo, to kaga za su samu hanyar silalewa su yi ƙasar mu, bayan mu ma ba mu iya da wannan hali da muke ciki na rashin tsaro ba, na 'yan bindiga ne, na 'yan satar mutane ne, na kashe-kashe ne, duk ana nan ana kai. Mu ba mu iya wannan ba ma, sa'an nan muke so mu kai wata guduma wani wuri. Ai mu fara daga gida tukunna, mu ga an gyara waɗannan abubuwan kafin ma a ce za mu fita.
To da yake mai alfarma sarkin musulmi ke jagorantar wannan ƙungiya, yana cikin kuma masu shiga tsakani da aka tura domin tattaunawa da su hukumomin soji.
In ko sai da yawo ta ɗiba sojojin da suka yi juyin mulki a jamhuriyar Nijar ɗin ya cika, kawuna na ci gaba da rarrabuwa tsakanin mambobin ƙungiyar wato kan ɗaukar matakin soji. ECOWAS dai ta buƙaci su mai da mulki ga shugaba Muhammad Bazoum da suke ci gaba da tsare da shi. Ga rahoton Abdu Halilu.
Kalaman da ƙungiyar ta ECOWAS ta yi na ɗaukar matakan ƙarfin soja idan diplomasiya ba ta yi aiki ba kan sojojin ƙasar ta jamhuriyar Nijar da kuma takunkuman da ƙungiyar ta UEMOA ta saka wa ƙasar ya kawo rarrabuwar kanu. A inda wasu ƙasashen duniya ke goyon bayan sojojin kamar su Mali, Guinea, Conakry, Burkina Faso, Algeria, Mauritania, Libya, Chad da dai sauransu. Wasu kuma ƙasashen na goyon bayan ɗaukar matakin sojan.
A Najeriya da ake kallo a matsayin giwa Afirka, duk da ana kallon shugaban ƙasar ta Najeriya mai goyon bayan lamarin, to sai dai ra'ayin 'yan ƙasar ta Najeriya ya sha bamban da nashi. 'Yan majalisar dattawan ƙasar da ƙungiyoyi daban-daban, musamman ma daga arewacin Najeriya, ba su yi na'am ba da wannan magana ta kai harin sojoji a ƙasar ta jamhuriyar Nijar, kuma ba sa goyon baya. To komi wannan ke nunawa? Isufu Bubakar Kaɗo Magaji mai sharfi ne kan lamura na yau da kullum a jamhuriyar Nijar.
Ina nuhin kamar ita sai da yawon. Mun san dama wannan ba zai kawo wani nasara ba ga tsarin kundin Najeriya. Ba a iya kai mu wata ƙasa hari sai an tafi an tattauna da 'yan majalisa. Kuma ko an tattauna da 'yan majalisa, ba su da wani ƙuduri, wata hanya wadda ke ba su su kawo hari ga wata ƙasa sai Majalisar Ɗinkin Duniya ta ba su izini. Kaga nan ma sun taka doka. Sun taka dokar Najeriya, sun taka dokar Majalisar Ɗinkin Duniya.
Game da wannan yanayi na ƙiƙiƙaƙa da ake ciki, to komi ya kamata a yi yanzu domin mai da takobi kube? Sai ya ce.
Matakin da ya kamata a ɗauka yanzu, sai da yawon wannan takunkumin da ta ɗauka ta sake shi ba cikin ƙa'ida ba cikin dokar sai da yawo ba ne ba, su aiko lattijin ne wanda an kasan darajar su. Akwai wanga shi na nan Goodluck, akwai Obasanjo, Buhari suna iya turo shi zo shi magana da mu. Akwai lattijin ne wanda da ka gansu cikin harka ka san an zo gyara ne. Akwai lattijinin da an sa su cikin harka ka san ɓanna ce.
A shekarun da suka gabata, rundunar sojojin ta ECOWAS, wato ECOMOG, ta shiga ƙasashen Afirka da dama wajen kai ɗoki. Ƙasashen sun hada da Liberia, Saliyo, Guinea-Bissau, Cote d'Ivoire, Mali da Gambia. To sai dai kuma ƙungiyoyin kare hakkin bil'adama na duniya suna tuhumar dakarun na ECOMOG da keta hakkin bil'adama a cikin waɗannan ƙasashe. Abdou Halilou, sashen Hausa na BBC daga Abuja, Najeriya.
Masu sauraro, duka-duka 'yan takaitattun rahotannin kenan da muka samu nasarar zakulo muku su da kuma halin da ƙasar ta Nijar take ciki. Su dai dubbannin al'umma a ƙasar ta Nijar suna ci gaba da tofa albarkacin bakin su tare kuma da yin Allah wadai da matakan da ƙungiyar ECOWAS ke shirin yi ƙarƙashin jagorancin Bola Ahmed Tinubu, shugaban ƙasar ta Najeriya, wanda dubbannin al'umma a ƙasar ta Najeriya suna ganin tabbas idan aka saki aka tura sojojin ƙasar ta Najeriya zuwa ƙasar ta Nijar, to fa tabbas yaki ne mai tsamari wanda zai barke tsakanin Nijar da kuma Najeriya, wanda kuma ƙasar ta Najeriya ta fi ƙasar ta Nijar fama da matsalolin taɓarɓarewar tsaro da kuma tattalin arziki tare da irin hare-haren 'yan bindiga da kuma hare-haren 'yan fashin daji. Shi sa dai masu sauraro, za mu so da ku bayyana mana irin naku ra'ayoyin a ƙarƙashin wannan rahoto a sashenmu na comment akan irin matakan da ƙungiyar ECOWAS ɗin ke shirin ɗauka, wanda tana ganin idan bata ɗauki matakai ba hakan zai iya sa al'umma su dinga tunanin cewa tabbas ƙungiyar ta gaza. Sai dai kuma ana ganin cewa tabbas ƙungiyar tana yunƙurin ɗaukan matakin da ya dace ne saboda gudun kar ita ma sojojin da suke ƙasashen su su kifar da gwamnatocinsu, sakamakon yanzu dai sojoji sun fara kifar da mulkin gwamnatin fararen hula. Kuma abin da yake ƙara ba al'umma mamaki shine idan aka yi juyin mulkin sai ka samu dabbannin al'umma da kuma talakawan ƙasar suna goyon bayan juyin mulkin, kamar yadda aka yi a Burkina Faso da kuma Mali tare da ƙasar ta Nijar. Sai dai masu sauraro, muke so da ku bayyana mana irin naku ra'ayoyin a sashenmu na comment akan abubuwan da suke yunƙurin faruwa a ƙasar ta Nijar. Shin sojoji su ci gaba da jin ragaman mulkin ƙasar ta Nijar ne, ko kuma a'a kuna goyon bayan ƙungiyar ECOWAS ɗin su kai farmaki ƙasar ta Nijar domin dawowa da tsohon shugaban ƙasar wato Muhammad Bazoum da kujerar mulkin sa, ko kuma a'a kuna buƙatar Janar Abdurrahman Tchiani ya ci gaba da mulkin ƙasar ta Nijar tare da koran Faransa a ƙasar? Muna so da ku bayyana mana irin naku ra'ayoyin a sashenmu na comment a ƙarƙashin wannan rahoto.